نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Awwab Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 45 insha Allah ta'ala. Yau muna daren 8 ga watan 6, hijira na da shekara 1446, daidai da 8 ne ko daidai da 8 ga watan 12, miladiya na da shekara 2024. Za mu tashi babin da malama ta ke da babu qaulin lahi ta'ala falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma. Babin da yake magana game da maganar Allah da yake cewa falamma atahuma, yayin da su biyu ɗin nan Allah ya ba su salihan, ɗa wanda yake nagari, ja'ala lahu shuraka'a, sai suka sanya ma Allah kishiya. Ja'ala lahu shuraka'a, suka sanya mai kishiya, fi ma atahuma, a cikin abin nan da Allah ya ba su. Wannan ayar ma'anarta za ta bayyana insha Allah ta'ala idan muka zo kan asari na Abdullahi ibn Abbas wanda malam zai kawo a wannan babi. Qala Ibn Hazm rahimahullah, malam Abu Muhammad Ibn Hazm, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, yana cewa ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairillah. Malaman musulunci sun yi ittifaƙin haramcin raɗa ma mutum suna wanda a cikin wannan sunan ana bautar da mutum ga wani Allah, kamar ida a ce ma mutum Abdul Rasul, bawan Annabi alaihi salatu wassalam, ko irin a ce mutum Abdul Nabi, ko kuma a ce Abdul Hussein, wanda zaka ji a ƙasashen 'yan Shi'a ko kuma a cikin 'yan Shi'a kakan shi irin wannan. Wato a ce ma mutum bawan wani wanda ba Allah ba, wannan duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa wannan haramun ne. Sai malai ce ka Abdi Amrin, kamar a ce wa mutum bawan Amru, wa Abdil Ka'ba, da kuma bawan Ka'aba, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, dukkan su waɗannan an haramta a sanya ba mutum suna da su. Sai malai ce hasha Abdul Muttalib, amma banda Abdul Muttalib. Wannan magana ta Ibn Hazm na cewa hasha Abdul Muttalib, in banda Abdul Muttalib, me yake nuhi da ita? Waɗansu malamai sun fahimci maganar Ibn Hazm da cewa yana nuhin cewa duk wani suna da za a ce mutum Abdu kaza an haramta shi, amma a ce mutum Abdul Muttalib to ya halatta. Sai zamanto shi ne aka yi istithna'i daga haramcin shi, aka togace, aka ware, aka bashi hukuncin da ba ɗaya yake da sauran hukuncin da ya gabata ba. Wani malamai suka ce ba haka Ibn Hazm yake nufi ba. Wato malamai sun yi ittifaki kan cewa haramun ne a sanya wa mutum wani suna wanda za a bautar da kai ga wani Allah. Sun yi ittifaƙin haramcin haka, in ban da sunan Abdulmuttalib fa fihi khilafu, shi akwai saɓani a tsakanin malamai game da shi, shin ana iya ce mutum Abdulmuttalib ko ba iya cewa? Wanda wannan kuma shine abin da ya bayyana a cikin maganar Ibn Hazm, musamman ka lura malaman da suke cewa ana isa Abdul Muttalib suka ce saboda Annabi alaihi salatu wassalam Da kanshi ya jingina kanshi ga Abdul Muttalib. Suka ce inda bai da kyau da bai jingina kanshi gare shi. A lokacin da yake cewa a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ya ce ni annabi ne na Allah, ba ƙarya a cikin wannan. Sannan kuma ya ce ni dan Abdul Muttalib ne. Sun yi istidlali da wannan kan cewa ya halatta sanya mutum Abdul Muttalib. Sannan kuma malaman da ke cewa haramun ne suka ce kasantuwar Annabi alaihi salatu wassalam ya gai cewa shi dan Abdul Muttalib ne bai kora cewa sanya mutum suna Abdul Muttalib bai halatta. Saboda me? Nan yana ba da labari ne, suna ne wanda an riga an raɗa shi, mai shi ma ya rasu baya a duniya, kaga ai ba zai canza mai sunan ba. Suka ce kamar yadda lokacin da ya zo bayani ne, yana bayani kan durul ansar, gidajen ansar da mutanen ansar wanda suke da daraja da kima, ya kawo Banu Abdul Ashhali. Kaga su ma sunan kabilar su ne haka, kawai labari ne ya bayar. Da haka wannan bai zama dalilin da ke sa a ce an hana Abdul Muttalib. Sannan shi sunan Abdul Muttalib asulin shi ba bauta ba ce a cikin shi irin bautar da ke cikin ka ce wa mutum Abdullahi, bawan Allah. Saboda shi Al-Muttalib din asulin shi bautar da aka jingina mai bauta ce irin wannan ta ce wane bawan wane ne wanda zai iya sayar da shi da sauransu, an rikku. Lokacin da Al-Muttalib ya je ya zo da ɗan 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 uwan shi ne, saboda yanayin hanya da wahala da aka gan shi, sai aka aza bawa ne ya zo da shi wanda ya sayo, sai aka ce wannan Abdul Muttalib, bawa ne na Abdul Muttalib. Kenan kaga asali bautar da su suke nuhi ma nan ta arriku ce, ba ma waccan ta asali ba wadda ake cewa kamar a ce mutum Abdullahi ko Abdul Rasul ko Abdul Ka'ba. To wannan kuma abin da zai tabbatar maka shine me? A musulunci, musulunci yana tace aƙida, yana tace kalmomin mutane da maganganunsu. Akwai abin da yana taɓa tauhidi na aƙida, sai ga musulunci ya tare shi, ya hana shi. Haka ko a cikin kalmomi, in kai aiki da kalmar da ko da abin da take isarwa na saƙo ba shi kake nuhi ba, amma ya zamanto zahirinta ma'anar shi bai da kyau, to sai musulunci ya hana maka wannan. Malai ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas, fil ayati, a cikin waccan aya da ta gabata, falamma atahuma salihan. Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'anar ayar shine lamma taghashaha Adamu, lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya lulluɓe matar shi Hawwa alaihi salam, hamalat, sai ta ɗauki juna biyu. Wato lokacin da ya kusance zai kenan. Bayan ta ɗauki juna biyu, ta ɗauki ciki kenan. Fatahuma Iblisu, sai Iblis ya zo gurinsu. Faƙala, ya ce, inni sahibukum allazi akhrajtukuma min aljanna. Yace ni dai ne wannan mutumin naku wanda ya fitar da ku daga gidan aljanna. La tuti'ani ko la tuti'ani, ko dai ku yi min biyayya da da'a kan umarnin da zan baku a yanzu, aw la aj'alanna lahu qarnai ayyilin, ko kuma in sa mai ƙahon barewa mai tsawo. Ayyil shi ne wannan bareyin nan da kake gani na daji masu dogayen ƙahonin nan. To ma'ana ko dai ku yi min biyayya kan abin da zan baku umarni a kai, ko kuma ya zamanto zan sa mai ƙahon bare wannan mai tsawo ya tsaga cikin kike Hauwa ya ainihin hito. Fa yakhruju min batniki, sai ya zamanto ya hito daga cikin ki shi yaron, fa yashquhu, ya tsaga miki ciki. Wala af'alanna, kuma wallahi sai na muku kaza, sai na muku kaza. Yukhawwifuhuma, yana ta musu barazana da tsoratar da su. Abin da yake so din shine ya ce sammiyahu Abdul Harith, ku sanya mai sunan Abdul Harith. Aka ce shi Al Harith din suna ne na shi shedan. Aka ce shi ne sunan shi na asali kenan, yana so a jingina yaron gare shi, a ce mai bawan shedan kenan. Fa abaya an yuti'ahu, sai suka kisi ma Iblis biyayya. Fa kharaja maitan, sai yaron ya hito matacce. Thumma hamalat, bayan wannan ta sake ɗaukar ciki a karo na biyu. Fa atahuma, ya sake zuwa musu. Fa zakara lahuma, Sai ya ambata musu irin abin da ya gaya musu a baya, cewa ko yanzu ya dawo, ko dai su yi maɗan su mai biyayya, ko kuma ya tsaga cikinta, ya yi mai yaro mana, ko kuma ya sanya yaron ya zamanto mai ƙaho wanda zai tsaga mata ciki da sauransu. To a lokacin fa adrakahuma hubbul waladi, son yaro sai ya kama su, son ɗa. Kun san daga cikin jarrabobin da Allah ya jarrabci ɗan adam da su, ɗan adam in baya da aihuwa to yana cikin tashin hankali. In za ka ba ɗan adam mulkin duniyar nan da abin da ke cikinta da duk arzikin duniyar nan ka haɗa mai, amma ka ce da magashi tashin hankali kenan. Shi yasa ga in mutum baya aihuwa, za ga shi yana ta yawo a gidajen likitoci, ka shi ta addu'a. Kuma har annabawa ba sa son su mutu ba su da zuriya. Ai kun ga yanayin Annabi Zakariya da ya shiga, rabbi la tadharni fardan, ce Allah kar ka bar ni ni kadai, ba ni da wanda yake da, ba ni da zuri'a. To da haka sai son ɗa ya kama su. Fasamma yahu Abdul Harith, sai suka sanya ma yaron Abdul Harith. To sai ce fazalika qauluhu, wannan ita ce maganar Allah da yake cewa ja'ala lahu shuraka'a, sun sanya ma Allah kishiya, fi ma atahuma, cikin abin da ya ba su na ɗa. Kishiyar da suka sa mai shine mai ba'a, biyayya da suka yi ma shaidan na sanya ma yaron sunan Abdul Harith. Malik rahu ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan hadisi, ya ce walahu bi sanadin sahih. Ibn Abi Hatim ya rawaito da isnadi ingantacce an Qatada, daga Qatada ibn Di'amat as-Sadusi, annahu qala, cewa yana cewa ja'alu lahu shuraka'a ɗin nan, shuraka'a fi ta'atihi, sun sanya ma Allah abokin tarayya a cikin biyayya, ba wai cikin ibada ba, cikin biyayya. Walam yakun fi ibadatihi, ba shirka suka yi da Allah ba cikin ibada. Walahu hawar shi Ibn Abi Hatim ya rawaito bisanadin sahihin an Mujahid, da isnadi ingantacce daga Mujahid ibn Jabr, fi qawlihi, game da wannan maganar Allah da yake cewa la in ataitana salihan. Qala, sai shi Mujahid ya ce ashfaqa, sun ji tsoron ne Allah ya kuna insanan. Suka ce ma Allah, in dai ka ba mu ɗa lahiyayye, za mu kasance cikin salihai masu yi maka biyayya. Me za su ga wannan magana? Sun ji tsoron kada ya zamanto abin da za su aihuwa ya zamanto ba ɗan adam ba, ya zamanto wani abu na daban. Wa zakara ma'anahu, haka kuma shi Ibn Abi Hatim ya ambaci ma'anar irin wannan maganar da ya rawaito daga Mujahid ibn Jabr an al-Hasan, daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, wa Sa'id, da kuma Sa'id ibn Jubair, wa ghairihima, da waɗanda ba su ba daga cikin magabata. Wannan ayar shin tana magana ne kan Annabi Adam da Hawwa, ko tana magana ne kan waɗansu 'yan adam na daban? Wannan tattaunawa ce tsakanin malamai. Amma in ka koma ma tafsirin Ibn Jarir, Shaykhul Mufassirin, shi abin da ya rinjayar da shi ya ce Annabi Adam da Hawwa a kansu ayar take magana, saboda dalilai da ya ambata. Daga cikin dalilan, asulin siyaƙin ayoyin ya zo ne a siyaƙin magana kan Annabi Adam da Hawwa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kasantuwar salaf da yawa ya inganta gare su da isnadi sahihi cewa suka fassara aya. Bal ma Imamu Ibn Jarir za ka shi ma kamar yana nakalto ittifaqi da ijma'in magabata ne akan wannan daga cikin mufassiru. Duk da al-ijma a gurin Ibn Jarir, dan mutum guda ya saba ko abin da ya kama da wannan, shi baya ganin cewa wannan yana rusa ijma'i. Amma in ka zo a gurin sauran malamai kamar irin su Ibn Kathir, su sukan ce wannan ayar asali ba tana magana ne kan Annabi Adam ba da Hawwa. A'a, Allah yana magana ne kan waɗansu mutane guda biyu wanda asalinsu ‘yan adam ne amma ba musulmai ba ne. An gane wannan? Suka ce duk abin da aka rawaito daga salaf ɗin nan Isra'iliyat ne, ba tafsiri ba ne daga Annabi alaihi salatu wassalam, tafsiri da aka samu daga waɗansu salaf, duk da cewa daga cikinsu akwai sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbas, amma labari ne suke bayarwa na Isra'iliyat Wanda aka samu daga Banu Isra'il cewa wannan kissar ga Annabi Adam ta faru da Hawwa. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai. Daga cikin abin da malaman da ke rusa wannan kissar su ce ba da Annabi Adam ake da Hawwa ba, suka ce in kuka dubi ayar, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka. Me ma'anar kalmar shuraka? Kishiya, abokin tarayya. Sun sanya ma Allah abokin tarayya. Kenan me suka yi? Shirka. Za ka ce Annabi Adam ya yi shirka? Shi yasa shi Abu Muhammad ibn Hazm a cikin Alfisal ya yi maganganu masu zafi akan wannan magana. Ya ce kai baya tsammanin ma mai addini da shin kunya zai jingina ma Annabi Adam wannan magana. Ya jahiltar da masu wannan magana, ya nuna ƙillatul addini da sauransu. Ya ce kwata-kwata magana ce ta ƙarya da ba ta da wasu. To kaga yanzu salaf ɗin da suka fassara wannan ayar, wannan magana ta Ibn Hazm, za ka yi ɗora musu ita? Da aka magana ce wanda ya ɗau zahi da yawa. Haka Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah shi ma ya ce kai wannan qissa mawdu'iya ce, kamar yadda ya bayani a sharhin shi na Kitabut Tauhid wanda aka sani da Al-Qaulul Mufid sharhu Kitabut Tauhid. Shi ma ya nuna cewa wannan qissa din ba gaskiya bace. To amma lura da cewa waɗansu daga cikin salaf sun fassara ta, ba za mu yi inkarin wannan fassarar tasu, saboda magabata salaf sun yi kowa sanin ma'anar Qur'ani, musamman Abdullahi bin Abbas. Sai dai su fassarar da suke yi ma'ayar ba suna nufin Annabi Adam ya afka ma shirka ba, irin waccan shirka wadda mutum za ka yi a ce ka ta musulunci. A suna fassara shi ne da shuraka a fi ta'a, sabo ne suka yi a cikin yi ma Iblisu biyayya. Shi yasa suka ce shi yasa Allah ya ce ja'ala lahu shuraka'a, sun sanya ma Allah tarayya, wato ta hanyar biyayya ba ta hanyar yin shirka ibada. Musamman kuma kun san da malamai su tattaunawa, shin annabawa, aka tattauna isma ta annabawa, annabawa ba sa kuskure, an yi ittifaki kan wannan. A cikin duk abin da yake wahayi ne ba su kuskure, za su isar da shi. Sannan duk abin da yake kaba'ir, duk malamai sun yi ittifaki annabawa ba sa yi. Amma abin da ya shafi ƙananan zunubai, annabawa na yi ko ba sa yi, wannan malamai na da tattauna a kai. Wannan sun ce to in ka ɗauki Annabi Adam, ya annabi ne, amma Allah ya ce wa asa Adamu rabbu. Me ma'anar asa a nan? Ko ba ka so dai asa ɗin shi dai ne asa. An fahimci wannan? Da haka sai su fassara shi da cewa me kuskure ne suka yi a babin da'a da ainihin biyayya. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tahrimu kulli ismin mu'abbadin li ghairillah. An haramta sanya ma mutum duk wani suna wanda ake bautar da mutum a cikin shi ga wani Allah. Wannan sai zamanto an haramta shi. Sannan kuma dama a ƙa'idar musulunci duk sunan da ma'anar shi ba ta da kyau kuma haramun ne a sa maka shi. Sannan kuma sunan da aka jingina ga wani wanda ba Allah ba, shi ma haramun ne. الثانية, مسألة ta biyu, tafsirul aya, mun fahimci fassarar wannan aya da bayanin malamai game da ita. الثالثة, مسألة ta uku, anna hadha shirka, cewa ita wannan shirkar da ayat ta yi magana akai, fi mujarradi tasmiyatin, kawai cikin tsantsar saka suna ne kadai, lam tuqsad haqiqatuha, wanda rada sunan ba haƙiƙa shi ake ni ba, wai suna nufin a haƙiƙa yaron nan bawa ne na Alharisu ba, a'a, kawai sunan dai ne Abdul Haris. الرابعة, مسألة هدو, أن هبة الله للرجل البنت السوية من النعم. Allah ya baiwa mutum ya mace daidaitacciya lahiyayya, minan ni'ami, wannan yana cikin ni'imomi. To a ina mala ya ciro wannan abin da ya kawo mana nassoshi a Qur'ani ko kuma asar ɗin da ya kawo? Anna hibatallahi lirrajuli albinta sawiyyata minan ni'am, Allah ya baka ya lahiyayya, minan ni'am, yana cikin ni'imomi. Inda zaka iya hararo wannan shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Hawwa a kissar da Abdullahi ibn Abbas ya gai.
Lokacin da suka samu ɗan da ya mutu, yaron ya mutu, a lokacin ko da ya mace suka samu lahiyayya za su yi murna. Ashe kaga ni'ima ce ta Allah, ka samu ya macen lahiyayya rayayya, shi ma ni'ima ne daga Allah. Kuma baƙin jahilci ne a same ka kai namiji kana tuhumar matarka don ta aihi ya mace. In kana neman jahili na gaban goshi, in ka kaga wannan kawai ka daka birki. Saboda ita mace ba ta da wani hannu na ta samar da ya namiji ko mace, ba ta da. Na ɗaya dai abin da Allah ya kaddara mata shi take samu. Sannan na biyu, masana harkar aihuwa da ƙwayoyin aihuwa da sauransu, abin da ma suke cewa ita mace kalar sinadarin da take bayarwa iri ɗaya ne. In an haɗa da naka sinadarin sai a samu namiji, ya haɗa da naka sinadarin sai a samu mace. Kai ɗin ne mai sinadari biyu, kai ke da wanda yake iya zama namiji, kai ke da wanda yake iya zama mace. In ka sako mata mai iya zama namiji, in ya haɗu da za ta sai ya zama namiji. In ka sako mata mai iya zama mace, in ya haɗu da za ta sai ya zama mace. Kenan in akwai abun tuguma, da mace ce kamata ta tugumi namiji, ta ce me yasa kake sako mini ƙwayoyin mata zalla? Ita ce kamata ce ta rabu da kai saboda wannan, inda ma ana rabuwa din. Amma sai ga namiji ya zauna da mace ce wallahi wannan karo ko na rantse da Allah in kika aiho mace to zaki bar gidan nan, saboda tsabagen jahilci, ɗabi'un mutanen jahiliya. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Za ga mutum ya cikuikuye huska, yana cikin bakin ciki da damuwa saboda me? Ta aihi mace. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, ɓuya ma yake daga mutane wai saboda mummuna albishirin da aka kame matar shi ta aihi ya mace. Sai ya fara tunani yanzu a yumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab, zai riƙe ta ne ya ta azabtar da ita, ya kaskantar da ita, ya walakaitar da ita, ko zai je ya binne ta ne ba kula ya kula. Jahilci ne. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, zikru salafi, magabata sun ambata muna alfarqa baina shirki fi ta'a, tsakanin shirka a babin biyayya, wa shirki fil ibada, da kuma shirka a babin ibada, cewa abubuwan ba ɗaya ba ne. Shi yasa kaji Qatada Ibnu Di'amata ya ce shuraka fi ta'atihi wa lam yakun fi ibadatihi. Bab sabon babi, qaulillahi ta'ala, babu qaulillahi ta'ala, babin da yake magana game da maganar Allah da yake cewa walillahi, na Allah ne shi kadai, al-asma'ul husna, sunaye mafi kyau, fad'uhu biha, da haka in za ku yi addu'a ku kira Allah ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Abinda ake nuhi, in ka zo kana da wata buƙata sai ka roƙi Allah wannan buƙatar, kuma sai ka kira sunan Allah da ya dace da buƙatarka sai ka roƙi Allah da shi. Misali, idan kana so ne Allah ya karɓi addu'arka, to sai ka yi aiki da irin misalin as-sami'u, ubangijin da yake ji kuma yake karɓa. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, sai ce innaka sami'ud du'a. Yace ya Allah ka bani zuri'a wadda take kyaukyawa, zuri'a ta gari, innaka sami'ud du'a, dan kai Ubangiji ne mai kira, mai ji, mai karɓan addu'a. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Lokacin da Annabi Ibrahim da su da ɗanshi Isma'il suka zo suna gina ɗakin Ka'aba, suka ce Allah ka karɓa muna dan kai antas sami'ul alim, innaka sami'ul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Allah ka karɓa muna dan kai ne Ubangiji masani, Ubangiji mai yin addu'a ya karɓa. Ba ana nuhin ka zo ka zauna kawai misali ka ɗauki wani sunan Allah ka shi mutum yana ta ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ko ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru, ya rahimu, ya rahim. Yin addu'a da wannan salon na maimaita sunan Allah guda ɗaya so 100 ko 300 ko 4 ko 1000 ko dubanni biɗa ce, babu shi a musulunci. Annabi ya yi kowa sanin sunayen nan na Allah alaihi salatu wasalam, amma baka taba yin cikin addu'o'in shi ba ya ce ka zauna kai ta ya Allah, ya Allah, ya Allah, ko ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru. A sai dai ya gaya ma addu'a, ƙarshen addu'ar sai ya cike ta da sunan Allah. Wannan ko addu'o'i da yake roƙon Allah bukatun shi, Ko a zikirai da yake koya ba, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Kaga ya cike da as-sami'u al-alim. Haka ka ɗauki sauran addu'o'i da annaba suke a cikin Qur'ani, zaka ga suna ruhe addu'o'in da sunan da ya dace, suna ruhe addu'o'in da sunan da ya dace. In arziki kake so, ko kuma aihuwa kake so, ko abin da ya kama da wannan, duka zaka ga ana ruhe addu'a da wannan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan, sai ce innaka antal wahhab. To shine fad'uhu biha, ku roki Allah da waɗannan sunaye. Da haka in aya ta ce ayi abu, ba zuwa zaka kai fassara kwakwalwarka ba, za ka koma ne ka dubi ayoyi da hadisai, yaya suka fassara wannan abin da aka ce kai. In ba ka sai kai ta wahala kun ba biyan buƙata. Sai ya zamanto 'yan ɗariƙu da 'yan bid'a suna maka barazana, sai mutum ya ce mun baka ya latifu so 3,333. Aikin banza ya saka, dan ba wanda ya ce kai wannan, shi ne ya tsara maka, ba shari'a ba. Wadaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale mutanen da suke sanya karkata a cikin sunayen Allah. Al'aya har zuwa ƙarshen ayar. To yanzu nan malam ya kawo mana wannan ayar, kuma zai yi bayanin mi salaf suka fassara ayar da shi, me ma'anar ilhadi a cikin sunayen Allah. Yace zakar ibn Abi Hatim, malam ibn Abi Hatim ya ambata an ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, cewa yulhiduna fi asma'ihi ma'anar ta shine yushrikuna, ku ƙyale waɗanda suke shirka a cikin sunayen Allah. Kaga nan tafsiri da magabata kenan, saboda Ibn Abi Hatim yana da tafsiri wanda aka yi san da tafsir Ibn Abi Hatim, yana nan matbu, akwai shi. Zaka ga yana fassara maka ayoyin Qur'ani da maganganun salaf da maganganun magabata. Wa anhu, an sake karɓa daga Abdullahi bin Abbas yake cewa sammul lata min al-ilah. Daga cikin shirkar da kahirai suka yi a babin sunayen Allah shine sun tsago ma lata suna ne a gurin waɗansu malamai min al-ilahi, daga sunan al'ilahu, sai suka ciro lata daga al'ilah. Wal Uzza, sunan Al-Uzza kuma suka ciro shi min al-aziz, daga sunan Allah al-azizu. Wa an al-A'mashi, an karɓo daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran cewa yudkhiluna fiha, suna sanyawa a cikin sunayen Allah ma laysa minha, abin da baya cikin sunayen Allah. Kamar yanzu misali irin abin da kiristoci suka yi ma Allah na sanya ma Allah sunan al'abu, uba, wannan baya cikin sunayen Allah. Ko irin abin da falasifa, filosof suka yi na sanya ma Allah sunan al'illatul fa'ila, wannan duk yana daga cikin al-ilhad fi asma'illah. Da haka malamai sukan ce shi ilhadi a sunayen Allah yana da siffofi. Siffa ta farko, yin shirka da Allah a ciki, kamar mutum ka tsago ma gumkin ka suna daga sunan Allah, kamar abin da suka yi na tsago Allah daga al'ilahu ko Al-Uzza daga al'aziz, wannan yana daga ciki. Sannan yana daga cikin ilhadi a cikin sunayen Allah ka sanya ma Allah sunan da bai kira kan shi da shi ba, ko bai zo a sunna ba annabi alaihi salatu wasalam ya kira Allah da shi, kamar suna al'abu da muka ce wanda kiristoci ke sanya ma Allah, ko wanda filosof alfalasifa suke cewa al'illatu alfa'ila, wannan duk yana ciki. Ko kuma inkarin sunan da ya tabbata, wahum yakfuruna bir Rahman, sunan Allah ka kahirce mai, ka ɗauki wani suna wanda ya zo a Ƙur'ani kai inkarin shi, ko wani suna da ya zo a hadisi ingantacce kai inkarin shi, wannan ma yana cikin al-ilhad. Sannan yana shiga cikin babin ilhadi na sunayen Allah fassara sunayen da ma'anonin da ba nasu ba. An gane? Kamar yanzu sunan al'aliyu yana ɗauke da sifatul ulu, siffa ta ɗaukaka, cewa Allah da zatin shi Ubangiji ne da ya ɗaukaka a sama. To sai ka ce Allah bai sama, kaga dalala abin da suna yake nuni zuwa gare shi na sifa kayi inkarin shi, to wannan ilhadi ne a sunayen Allah. Wanda wannan bid'ar an yi sanin Mu'tazila da ita. Mu'tazilawa su a gunansu Allah yana da sunaye ne mujarrada anil awsaf, sunaye ne wanda sun tseretar da su daga sifa. Sai su ce sami'un bila sam, mai ji ne ba da ji ba, basirun bila basar, alimun bila ilm. Wanda asalin wannan bid'a sun tsotso ta ne daga yan jahmiya. To.
To kaga wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin ilhadi a sunayen Allah. Ko kai inkarin sunan, ko ma'anar da sunan yake ɗauke da ita, ko sifar da yake ɗauke da ita, kai inkarin ta. Wannan biya daga cikin al-ilhad fi asma'illah. Wanda kamar yadda muka gani, Mu'tazilawa aka yi sani da wannan. Daga baya yaran su daga cikin yan bid'a, su Asha'ira, Kullabiyya, Maturidiyya, duk suka ɗauka. Amma asalin wanda yake su ne masu gidajensu a wannan bid'a su ne Jahmiya. Su Jahmiya a gurin su Allah bai da suna, bai da sifa. Shi yasa wani ce: "Ala inna Jahman kafirun bana kufruhu, wa man qala yawman qawla Jahmin faqad kafar." Yace Jahm ɗin nan kawai ce bakin arne ne, kuma duk wanda yake da aqida irin ta Jahmu ma, ya ce shi ma ya zama bakin arne. Har yake inda yake cewa: "Ayurdika an law qala ya Jahmu qa'ilu, ayurdika an law qala ya Jahmu qa'ilun, abuka mur'un hurrun khatirun bila khatar." Ce basirun bila basrun, qasirun bila qasr, la qasirun bila qasrin, qasirun bila qisrin, tawilun bila tulin yukhalifuhu al-qisar, tawilun bila tulin yukhalifuhu al-qisar. Yace da wani ya ce wa babanka dogo ne amma bai da tsawo, kuma sabanin gajere ne. Wato dogo ne amma bai da tsawo, kuma ba gajere ba ne. Yace a madahan turahu, shi za ka ga cewa wannan ya yi babanka ne ko ya zage shi ne? Wannan shirme ne dai na nasu na yan bid'a. Wallahu ta'ala almusta'an. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, ithbatul asma'i, tabbatar ma Allah da sunaye, tabbatar da cewa Allah yana da sunaye. الثانية, mas'ala ta biyu, kaunuha husna, kasantuwar sunayen Allah mafi kyau, ba wai kyau gare ba, mafi kyau. الثالثة, مسألة ta uku, al'amru bi du'a'ihi biha, an maka umarni ka roƙi Allah da waɗannan sunayen. الرابعة, مسألة ta huɗu, tarku man arada min al-jahilin al-mulhidin, ƙyale waɗanda suka gitta ma wannan ka'idar ta Allah da ya bayar game da sunayen shi, min al-jahilin, daga cikin jahilai, wal mulhidina, da kuma mulhidai. Idan aka ce mulhidai, su ne karkatattu. Asalin kalmar al-ilhad tana nuna karkata ne kawai. Shi yasa Allah ya ce: "Wadharul ladina yulhiduna fi asma'ihi." Shi yasa kabarin da ake ginawa ya tahi, sannan a yi mai rami a gabas ba a tsakiya ba, sai a ce mai lahad, saboda karkatar da ke cikin shi. To amma daga baya a istilahin malamai da suka zo daga baya, mutaakhirun, in aka ce al-ilhad, musamman irin waɗannan zamunna namu, kawai shine al-malahida ko al-ilhad, shine inkarin cewa ma akwai Allah. Kun san waɗannan aƙidu su kuma yanzu sun bayyana, masu inkarin cewa akwai Allah. Taban wannan aƙidar ta cewa babu Allah, asali da ƙasashen Turawa ta kunno kai, daga ƙasashen Turawa ta kunno kai. Sabubban da suka kata kuma a ƙasashen Turawa suna da yawa, musamman daga cikinsu akwai yankin Europe. Yankin Europe da ya shiga yanayin a can karnukan da suka wuce a baya, malaman coci da kuma shugabannin suka haɗa kai, suka rinka azabtar da su, suka wahalar da su. Sai aka wayi gari sai suka yi revolution, suka yi juyin juya hali, suka kifar da gwamnatin, suka kifar da cocukan. Da haka sai zamanto ba sa shiri da gwamnatin, ba sa shiri da coci. Da suka karɓi hukumar, sai suka ce to wannan hukumar ba ruwanta da addini. Sai suka yi bara'a daga addini. Sai zamanto addini haramun ne a Europe, ba wai musulunci ba, addini mutlaƙan. To kuma sai ga waɗansu nazariya suka fara bincika, waɗansu filosof da suka bayyanar da waɗansu nau'uka na tunani da kuma nazari, irin su fikira ta Darwin na cewa asalin ɗan adam ma ai ba mutum yake haka ba, halitta ce ta develop, ta ta haɓaka, ta zama kaza, ta koma kaza, ta zama kaza, har aka zo ɗan adam ya zo biri, har ya tashi daga biri har ya zama mutum. Yahudawa suka yi ta ƙarfafar da wannan nazariyar saboda ta samu karɓuwa, don su sun yi son a ɓace. An gane? Sannan su Karl Marx su kuma suka zo da tasu nazariyar, wanda shi kuma shi ne ya cusa ma 'yan Europe da sauran ƙasashen Turawa, shi ne ya saka musu tunanin cewa addini guba ce.
Cewa yake addini baya da bambanci da ƙwaya wadda ake mutum allura a kawar mai da hankali don a sa shi abin da ake so. To kaga sai aka waye gari wannan filozofi din da suka yi ta bayyana da nazariyat din da suka yi ta bayyana, sai ya zamanto suna kwaɗa da addini, har ta kai inda samu nazariyar cewa ba Allah ba, sai akwai Allah ake addini ba, kuma ba shi. Wannan musamman 'yan ishtirakiyya, wanda a da aka yi sanin su da 'yan union na Sovietic ɗin nan, kama su Rasha da abin da yake kama da su, su a gurinsu duk addini haramun ne duka. Wurjanjan suke faɗa da addini kwata-kwata, ba su ji ba su gani, ba su ma yadda akwai Allah balle ayi addini. Shi yasa ku ga yanzu ne daga baya baya Risi suka dan ware sakatowa, aka dan ware yadda da cewa duka duka shekara nawa ne ma da aka yadda da musulunci a matsayin addini a Risi? Duka duka bai jima ba. Shi ma saboda ingantar da tasu siyasar ce har ya kai da suka fara ba da gudunmuwar a gina masallatayya ko ba da damar a gina masallatayya, saboda sun ga siyasar su a duniya yanzu ba ta yiwuwa, dole sai kai hulɗa da musulmai. To daga can abin ya samo tushe, daga Turawa ne asali da kuma filozofi ɗin da suka yi ta yaɗawa. Shi ne aka samu waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin 'ya'yan musulmai wanda sun fitulu da nazariyat, binciken bature, shi ne su ma suka rinka kwasar aƙida. Shi ne sai ka rinka shi nan da can, kawai sai ka ji wani ya bayyana ya ce maka shi ɗan jahannama ne, bai ma yadda akwai Allah ba. Jahili bai san daga ina abin yake ba. Irin sami'tun nasa yaquluna shay'an ne fa qultuhu, kawai ya ji ana gani shi ma wasa gani yake ya waye. Yanzu in ba mutum kana ka kai kololuwa, yaya za ka ga shi wannan da ake ce ma ɗan jahannama? Akwai wanda zai mishi wannan, yake ce mishi ya sayi hili, da ya sayi hili ya ce ko da ya zo gobe kawai sai isko shi a gine, ya ce kaya, ya ce wallahi makareci kake. Da kanshi ya ce kaya, wallahi makareci kake. Ya ce to amma kai kaya da ce duniyar na haka ta samu kanta. Ya yi mai tarko ne, ya ce hili ya sayi, ya ce kawai gobe da ya zo sai isko shi ya gina kai shi, ya ce kaya, ya ce wallahi kai katon makareci ne, ba za ta yi ba. To kaga wannan duka abubuwa ne wanda suke shigan ma mutane, da haka ake kiransu almulhiduna. Malamai suna ta rubuce-rubuce a kai da raddi. Yana daga cikin ƙasashen da wannan gubar ta soma yaɗuwa sosai ƙasar Misra, saboda yanayin ƙasar Misra yanayin ne ya bayar da fikirar ta samu karbuwa. Saboda in kun kalla hatta ita Jami'atul Azhar, manhajinsu a ilimi karan kanshi yana ba da gudunmuwa wajen mutum ya karɓi ɓanna. Yan Azhar, ku yi haƙuri, kun yi karkuce ana gaskiya ce in ta zo kawai a gahe ta. Saboda me? Su karan gan za ga suna karantar da falsafa, sannan ka kalli aqidar su ash'ariyya ne. Hadisa Annabi alaihi salatu wassalam, kowa ya san aqidar asha'ira game da hadithul ahad da kuma taqdimul aql ala naql. Duk waɗannan abubuwan suna ba da gudunmuwar mutum ya yi gaugawar karɓar irin wancan natija ne. Shi yasa ga da almanhajul aqli, manhaji na gabatar da hankali kan komai da baiwa hankali tsarki wanda ya huce matakin shi a wannan zamanin namu, musamman a wannan karni da wanda ya gabata, ba inda aka yi shi kamar Misra. Za ga wanda ake ɗaukar su ne malaman su Taha Hussein a lokacin, su wannan Aburayya da suka bayyana daga baya da makamantansu, su Muhammad Abduhu, tilmizu wannan Muhammad ba Muhammad Jamaluddin al-Afghani, su ne suka assasa al-madrasa al-aqliyya, su ne suka assasa ta a waɗannan zamunan, da su Muhammad Rashid Rida, duk da yake shi lamarin su ya hi su nagarta, saboda ya ɗan gyara ababe da yawa daga cikin lamurran shi da abin da ya kama da wannan dai. To kaga sai ya zamanto yanzu a Misra ba da jima ba akwai wata cibiyar da suka buɗa wadda a taƙaice ilhadi ne take koyarwa. A taƙaice ilhadi ne. A Misra wata kai inda yanzu akwai mutanen da an san su kawai sun ce ba Allah, har zama ake ana tattauna da su a gidajen talabijin, ana tattauna da mutum ba Allah, kawai ce ba Allah. Kuma asalin za ga dan musulmi ne, Shi ma da ya taso musulmi daga baya ne lalace. Wai yanzu waɗannan har sun kai inda su wai suna da ra'ayi, ana girmama kuma ra'ayin, har akan zo da su gidan talbiji a zauna da su. Daga baya kuma suka kirkiro wani fim da yake lokacin suka buɗe wancan markas ɗin duniya ta yi musu ca. Bayani na farko da suka saki, wanda ya gabatar da zai zamanto ya gabatar da shi ne yana cike da jahilci. Aka samu matasa daga cikin masu da'awa da kuma malamai suka yi kace-kace da shi. Sai suka ga cewa yanzu i'lam, waɗannan kafofin sadarwa suna daga cikin abin da ke isar da saƙo. To sai suka ƙirƙiro wani fim, har ana dab da haska shi, shi ma duniya ta yi musu ca. To wannan duka me yake nuna maka? Cewa irin hatsarin da ake ciki yanzu na aƙida, tunda duniyar yanzu ta matse, ta matse. Ba sai ka je Misra ko Saudiya kamin ka samu wani fikira. Daga gidanku a ƙauyen garinku, saman ɗakin matarka, sai ka tsotso wata guba baka sani ba. Kawai sai ka ga mutum yana da waɗansu afkar. Kamar yadda na gaya muku, wani samari da aka taɓa ni labari game da shi, aka ce yana inkarin Yajuju da Majuju, yana inkarin bayyanar Dajjal, yana inkarin kaza da kaza, al-mu'jizat wal na ce al-mu'jizat, ashratu sa'a al-kubra, duk yana inkarin su. To shi na samu wannan gida aka ce a YouTube. Eh, a YouTube kawai, da YouTube yake shiga ya ga wani malami ya tabibiya. Yanzu wannan shirman man naku na wannan garin, kwanan baya da aka rutse shi kan qadiyar Annabi Isa, wa ya aiko mutane? Adnan Ibrahim. Ya salam, Adnan Ibrahim shine malamin shi. Adnan Ibrahim, Adnan Ibrahim wanda ya kira sunan shi a gurin ɗalibai, ya kamata kowa ya tashi watsi, saboda bala'in da yake da shi. Sahabbai ba su tsira ba, cin mutuncin sahabbai yake, zindiki ne na gaske, amma shine marji'in wannan mutumin naku. Marje a duniya a rutse ka ilimi ya rasa wanda zaka kawo hujja sai Adnan Ibrahim. Adnan Ibrahim, la tastahi, ba ka jin kunyar ko ɗan adam ɗin da ke cikin group ɗin? In ba ka kunyar Allah da mala'iku a aje wannan gehe, ba ka kunyar ɗan adam musulmi malami a cikin group ɗin Ahlus Sunna ka aiko musu Adnan Ibrahim? Na rantse muku da Allah, in aka zo ana tattauna ku, ka ɗauko maganar Ɗahiru Bauchi ka sako ta a group, ta yi sauƙi da ka saka maganar Adnan Ibrahim. Eh, to wannan gare shi ne ake ɗaukar addini. Da wani kwanan da aka turo wani, shi ma yana hayaniya cikin izalar Jos, babu sihiri, wanda ya ce akwai sihiri ya karyata Qur'ani, mutum ka yi ridda. Wai shi ma wannan wata hujja ce. Wani majhuli, ni ban taɓa ganin shi ba sai a wannan bidiyo. Wani majhuli ka annahu la adri min aina nazal, daga ina ya sauko. Wai shi ne hujjar. Yanzu an samu sabuwar hujja, masha Allah, dalili sabo a leda katakau. A mintunan nan da yadda ba su wuce biyu ba, kurakurai na ilimi ma sai kama shi da guda huɗu. Kurakurai kawai, ba wai madmuni abin da yake tattaunawa ba. In ka ce in mutum ya yarda da sihiri ya kahirta, to a kisra Annabi Musa a Qur'ani, kar ka je a hadisi dan in kala kato ne wani lokaci. Allah ya ce saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Me hukunci wanda ya gaskata wannan ayar? Allah ne ya ce bokayen da Fir'auna ya kawo, saharu a'yunan nas, Allah ne ke magana, sun sihirce idon mutane, wastarhabuhum, sun tsoratar da mutane, mutane sun hirgita saboda abin da suka gani na an sihirce idanunsu, har suna ganin yaggwai sun koma macizai. Allah ya ce waja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri mai girma. Allah ne ya ce sun zo da sihiri mai girma. Don ka ce wanda ya yarda akwai sihiri ya yi ridda, to me hukunci wanda ya yarda da wannan ayar? Ai jama'a, ku je ku yi karatu, ku daina rudar da mutane. La tadri wa la tadri annaka la tadri, baka sani ba, baka san baka sani ba, kuma haka ke kafirtar da al'umma. Annabi Musa da kanshi da ya ga yaggon a matsayin maciji ya gansu. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, shi da kanshi a idon shi ganin yake da gaske ne, a zahiri na gani abin nan yaggon sun koma macizai.
Annabi Musa da kanshi. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa da kanshi tsoro ya ji. Allah ya ce qul la takhaf innaka antal a'la. Kada ka ji tsoro, kai ne zaka ci nasara. Ka ce mutane babu sihiri, wannan ayoyi ya zaka yi da su? A sai mutum ya ce a wannan takhyil, eh takhyil ne, me sunan shi? Ba sihiri ba ne. Takhyil nau'i ne daga cikin nau'uka na sihiri. To sai ka ce duk wanda ya ce akwai sihiri yayi ridda, ma'ana yanzu dukkan mu nan kahirai ne, saboda mun yarda da wannan ayoyin mu. Kai da baka yarda da su, me hukuncin ka kai kuma? Kaga abun ne akwai ban tausayi, wallahi akwai ban tausayi. Sannan wai mutum ya zo ya ce ai daga cikin abin da ke nuna hadisin sihiri da aka yi ma Annabi alaihi salatu wasalam bai inganta ba, saboda qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq a Madina suka sauka, sannan kuma sihirin a Makka aka yi shi. Ko juyewa ne yayi ya ce sihirin an yi shi a Makka, ayoyin sun sauka a Madina. Haka dai ya juya abu wanda ba ƙarshen ilimi a ciki kwata-kwata. Kuma wanda ya zo kawai hujja da me ya kawo hujja? Sayyidu Qutb. Ya salam, sayyidu ma inda illa dullal, ba ku da kowa sai batattu. Adnan Ibrahim, Sayyidu Qutb, Ahmad Gumi, a'immatu dalal. Kawai baki abin da gare ku kenan, ba abin da gare ku sai batattu. Yau za a zo ana tattauna mas'ala ta ilimi, musamman ta aqida, kai muna zancen Sayyidu Qutb. Man wa Sayyidu Qutb? Sayyidu Qutb bayan ido kwata kwata a shari'a, kwata kwata addini ne kawai. Shi yasa ma Albani ya ce jahilun bi usulid din wa furu'i, jahili kwata bai san addini, bai san rashin addini ba. Kuma dalilin wannan ma yasa malamai suka ce kayartar da shi, suka ce saboda jahili ne, mai uzuri da jahilcin shi. In ba haka ba da tuni sun yi da shi a musulunci, saboda ya yi maganganu na ridda. To haka kake samu in mutane ba sa karatu, nan da nan sai ka shaƙo guba. Tun da me matsala? Sai in kana da ilimi ne aka gitta ma ɓanna kake saninta. Amma mutum ba kai karatu ba, ka je ka yi ta hayaniyarka, kuma ka ce dole kai malam ne, kuma duk matsalar ta sai ka saka baki, kai kwaɓi a gyara ma, ka ce kowa ba isa ya gyara ma. Har ta kai da mutum za ka yi magana, mutum ya ce in duk malaman duniya suka taru shi ba zai karɓa ba. Dan Allah, mai hawan mimbari da sunan malanta da irin wannan magana bai kamata kai shi gidan mahaukata ba, saboda baka da hankali. To kai dan me kake mutane wa'azi? Ba dan ka karɓa ba? Kai sai a yi ma gyara ba za ka karɓa, amma kai kana so mutane su gyara. To me ma'anar wa'azin ka kenan? Kuma abin da zai baka tausayi ga waɗannan mutane, zaka isko su da jiji da kai da ganin cewa sun yi karatu, wallahi fatihar su ma ba tsayayya ba ce. Fatiha wannan wallahi mutum bai iya ta ba. In ka gardama kuma ka zo ka karanta, in dai ba a jiya aka gyara ta zuwa yau ba, wallahi ba ta da kyau. Shi yasa lokacin da muke tattauna da sai uwa suke cewa suna ganin kamar wai waɗannan mutum ne an isko shi ana so a nuna bai karatu shi kaya. Ni ma ina so in ce mutum nan bai da karatu, ce muku ne zan yi bai iya fatiha ba. Mai sauƙi ne a guri na, mai ba shi ba ne gabana. Amma abubuwa ne in sun kai wani matakin dole kai magana da yaran da mutane za su gane. Ba kai karatu ba, ka je ka ta harkokinka da kasuwancinka. Mutumin da shirka fassarar kalmar shahada bai iya ba, fassarar kalmar shahada wannan hudubar mi zai mutane a matsayin limami, fassarar kalmar shahada wallahi bai iya ba. Kalmar shahada da wannan wanda ita ake gaya shiga musulunci, ita karan kanta baka san me ke rosa ta ba. Tunda mutum da zai ce maka shi a gurin shi yan borin Nijar musulmai ne, wannan ya san tauhidi, ya san ma'anar kalmar shahada. Dan bori wanda ga sunan a zahiri an goro suna yi ma wani Allah yanka, wanda kufur mukhrijun min al-milla, kafirci babban mai yadda mutum musulunci, amma duk da haka kace musulmi ne. To me musulunci a gurinka? Ga su suna kiran wani Allah, babu shirkar da Qur'ani ya magana akan ta kamar kiran wani Allah a cikin Qur'ani. To irin wannan wanda bai ma iya bambance musulmi da kafiri, gardama me zaka sa kai da shi? Amma wani lokaci kamar yadda nake gaya muku, lalura ce ke sa waɗansu ka tsaya kai magana a kansu. In ba dan da waɗansu sun ɗauki irin waɗannan wai malamai ne, da ba ka ɓata lokaci ke magana a kansu, saboda ɓata mutane lokaci ne kawai. Asadisa, matsala ta shida, alwa'idu liman alhada, farkon azabar da aka yi tanadi Liman alhada, da wanda ya ilhadi, wanda ya sa karkata a cikin sunayen Allah. Babin da yake magana cewa la yuqalu, ba a cewa assalamu ala Allah, aminci ya tabbata ga Allah, ba a gayin haka. Fi sahih, ya zo hadisi ingantacce, an ibn Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud, annahu qala, cewa Abdullahi bin Mas'ud yana cewa kunna idza kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance idan mun kasance, kunna mun kasance, idza kunna ma'a annabi, idan mun kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam, fi salati, a cikin sallah, qulna, sai mu ce assalamu ala Allah, aminci ya tabbata akan Allah, min ibadihi, daga bayin shi. Assalamu, aminci ya tabbata, ala fulanin wa fulan, akan wana da wani. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce la taqulu, kada ku ce assalamu ala Allah, aminci ya tabbata ga Allah, fa inna Allah huwa salam, dan Allah shine aminci. Kaga ba a cewa aminci ya tabbata ga Allah. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirus salam, mun fahimci fassarar menene assalamu, wato aminci kenan. Athaniya, na biyu, annahu tahiyyatun, cewa gayin assalam a asulin shi gaisuwa ce. Shi yasa idan aka ce assalamu alaika, ana maka gaisuwa kenan. Asalisa, mas'ala ta uku, annaha la tasluhu lillah, gaisuwa ce wadda bata dace da Allah ba, ba za ka ce assalamu ala Allah ba. الرابعة مسألة تهدو العلة في ذلك, an ga illar da yasa aka hana ka gaya ma Allah haka, fa inna Allah huwa salam, shine illa ne. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, ta'limuhum at-tahiyya, sanar da su menene tahiyya, allati tasluhu lillah, wadda ta dace da Allah. Tunda annabi alaihi salatu wassalam da ya hana su cewa su riƙa ce assalamu ala Allah, ya gaya musu cewa fa inna Allah huwa salam. Sannan kuma ya koya musu ladubba a hadisai daban-daban wanda ake yabon Allah da kuma yadda ake abun nan, ake gaisuwa ga Allah, kamar at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, da abun da ya kama da wannan. Bab qauli, babin da yake magana game da hukuncin cewa Allahumma, ya Allah, ighfirli, Allah ka gafarta min, in shi'ita, ka ce in Allah ya ga dama. Wannan bai dace ba. Fi sahihi ana Abi Hurairah, ya zo hadisin gantacce daga Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yaqul ahadukum, kada ɗayan ku ya ce Allahumma ighfirli in shi'ita, Allah ka gafarta min in ka ga dama, Allahumma arhamni in shi'ita, kada mutum ka ce Allah ka ji kaina in ka ga dama. Li ya'zimil mas'ala, ka ɗauki azama, ka yanke a yanke, ka roƙi Allah abin da kake nema. Fa inna Allah la mukriha lahu, dan Allah ba wanda ke tilasta shi. To kun ga wannan hadisi ya nuna cewa ba a ƙayyade addu'a da roƙon Allah da cewa in Allah ya ga dama. To kuma yana faruwa ga mutane lokaci ko la'akari ba su yi, sai mu ce to Allah ya samu dace insha Allah. To shi dai ne abin da aka hana ne. An gane? Kamar ka ce barakallahu fi wa jazakallahu khairan insha Allah. Shi dai din ne, shi din ne aka hana. Ku lura, musamman kana sauraron vokalukan mutane, zaka yi suna wannan: Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya muku kaza insha Allah. Ka bata addu'arka. Wali Muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim cewa me ya wurin ku? Aiwa, wal yu'azzim ar-raghba, mutum ya girmama kwaɗayin shi a gurin Allah. Fa inna Allah la yata'azamu shay'un a'tahu, ba abin da yake ma Allah girma wanda ya bayar, ba abin da yake ƙarfin Allah ko yake mishi nauyi. Fihi masala, wannan babi akwai matsaloli. Al'ula, matsala ta farko, annahyu, an yi hani game da al-istithna fi du'a, yin istithna'i a cikin addu'a, togaciya, wato saka kalmar mashi'a, insha Allah, a ciki. الثانية, mas'ala ta biyu, bayanul illati fi zalika, an ga illar da yasa aka hana ka ga wannan, shine fa inna Allah la mukriha lahu, fa inna Allah la yata'azamuhu shay'un a'tahu. الثالثة, mas'ala ta uku, qawluhu, magana annabi da yake cewa liya'zimil mas'ala, ka ɗauki azama kawai akan mas'alar, ka yanke a yanke, kar ka kayyade da cewa in shi ita. الرابعة, mas'ala ta huɗu, i'zamur raghba, girmama kwaɗayi game da Allah madaukakin sarki. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, at-ta'lilu lil amri, an gayi illar, ma'ana an gayi illa wadda ta shafi wannan lamarin, shine na maganganun da yake cewa fa inna Allah La yata'azamuhu shay, shine ta'lili din. Can kuma sama fa inna Allah la mukriha lahu, shi yasa aka hana wannan. Bab la yaqulu abdi wa amati, kada mutun ya zo yana kiran bawan da ke gare shi ya ce mai abdi, ko kuma ya ce in mace ce ku yanga ya ce amati. An hana mutum ya kira su saboda me? Zahirin lafazin kamar kana bautar da mutum ne ga kanka, duk da ba abin da kake nuhi kenan ba, to amma lafazin an hana kake aiki da shi. Fi sahihi ana Abi Huraira, ya zo hadisi ingantacce daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la yaqul ahadukum, kada ɗayan ku ya ce at'im rabbaka, ciyar da Ubangijinka, kada ya ga haka, saboda lafazin ar-rabbu zai iya bayar da mummunar ma'ana. Wadda rabbaka, kada ka ce wa mutum warwara ma Ubangijinka yayi arwalla, kamar ya zama mutum kana so ka yi arwalla ko wanke gaɓoɓinka. Wal yaqul, mutum ya ce sayyidi wa maulai, wato shi bawan in ya zo zai wa mai gidan shi magana, kada ya ce rabbi misali, sai dai ya ce sayyidi, shugabana, maulaya, maulana. Wala yaqul ahadukum, kada ɗayan ku ya ce abdi wa amati, kai mai gidan an hana ka, kada ka ce ma bawanka abdi ko amati idan ku yanga ce. Wani ya kula ya ce fataya, yaro na, wa fatati, da yarinyata, wa gulami, gulami shi ma dai yaro na ne da Hausa. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu an yani an qawli abdi wa amati, na mutum ya ce ma bawan shi abdi ko kuma in ku yanga ce amati. Asaliya, mas'ala ta biyu, la yaqulu al-abdu, kada shi bawan ya ce wa mai gidan shi rabbi, wala yuqalu lahu, kada ce mishi at'im rabbaka, ka ciyar da Ubangijinka. Sai dai misali a ce mai wadda ko at'im sayyidaka ko maulaka. الثالثة مسألة uku, ta'limul awwali, na farkon an ilmantar da shi kaula ya ce fataya wa fatati wa hulami, mai gidan kenan ya ce fataya, yaro na, wa fatati, yarinyata, ko ya ce gulami. الرابعة مسألة huɗu, ta'limu Thani, na biyu din shi yaron kenan, an ilmantar da shi kaula ya ce sayyidi wa maulaya, ya ce sayyidina ko maulana. Asalin kalmar maula shine majibinci. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, at-tanbihu lil murad, fadakarwa game da manufar da ta sa aka hana ka ce abdi ko amati, ko shi ya ce rabbi. Shi wa huwa tahqiqut tauhid, shine tace tauhidi da tabbatar da shi, hatta fil alfazi, hatta a cikin lafuzza da kalmomi da mutane suke aiki da su. Kun ga Annabi alaihi salatu wassalam saboda tawadu'i, shi ya ga ce mishi sayyiduna, sai ce inna masayyidu Allah, Allah shine as-sayyid, saboda me? Tawadu'i ga Allah madaukakin sarki. Amma zaka ga sufaye da shaidan ya ruɗe su sosai, su zaka ga babu tawadu. Zaka ji kullum yana magana maulana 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 maulana. Ba la yuraddu man sa'ala billahi, ba a mayar da wanda ya roƙe ka da Allah. An Ibn Umara, wato wanda ya haɗa ka da Allah ya roƙe ka da wani abu, to kada ka mayar da shi. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man sa'ala billah, wanda ya roƙe ku ya haɗa ku da Allah, fa a'tuhu, ku bashi. Wa man ista'adha billah, wanda ya nemi tsari da Allah, fa'izuhu, to ku bashi tsari. Yace dan Allah ku bani tsari ko ku bani kariya, to ku bashi. Wa man da'akum, wanda ya kira ku zuwa ga walima ko abin da ya kama da wannan, fa ajibuhu, karɓi gayyatar shi. Wa man sana ilaikum ma'rufan, wanda ya muku alkhairi, fa kafi'uhu, kurama mai. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku samu abin da za ku ramka mai alherin nan da shi ba, to fad'u lahu, ku ta mishi addu'a, hatta tarau annakum qad kafa'tumu, har ku ga cewa kun ramka mishi alherin da ya muku. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa Nasa'i da Imam An-Nasa'i bi sanadin sahih, da isnadi wanda yake ingantacce. Asuli game da wannan hadisi shine wanda ya haɗa ka da Allah ya zo neman buƙata kuma kana da ikon ta kai mishi. Amma in mutum ya ɗauki wannan hila dubara ta cutar da mutane, to ba a karɓa mai. Kan mutum ya ce to shi kenan yanzu na ji wannan hadisi, gobe tun da sassa sai ga malam ka ce malam da Allah ba wayar ka, sai ya ɗauka ya baka. Malam yana da moto ko yana da waya ko yana da mota, malam da Allah ba motar ka, kuma sai ya ɗauka ya baka. Raju ba ka gan shi da wata kinkime mai riga, malam da Allah ba, to shi zai mutu ne?
Kaga wanda ya zama to hila ta cutar da mutane. A ana nuhin a ɗabi'a wadda aka saba ta yau da kullum, wanda wani lokaci buƙata za ta kama mutum gurin ka ya roƙe ka, wani lokaci har ya haɗa ka da Allah, to kada ka hana shi. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, i'adatu man ista'adha billah, bayar da tsari ga wanda ya nemi tsari da sunan Allah, cewa dan Allah a bashi kariya ko tsari. Athaniya, mas'ala ta biyu, i'ta'u man sa'ala billah, baiwa wanda ya roƙe ka dan Allah. Athaniya, mas'ala ta uku, athalitha, mas'ala ta uku, ijabatu da'wa, karɓan gayyata idan aka kira ka a gurin walima. Asulin walima shine abincin da ake dafawa a ci. Mutum yayi arme sai ya gayyace ka, ya ce na zo ka ci abinci na, to shikenan, in dai ba wani munkar ko wani abun sabo a can, to za ka karɓi wannan kira ɗin. Rabi'a, mas'ala ta huɗu, al-mukafa'atu ala sani'a, ka saka wa mutum kan alherin da ya maka. Kuma wannan daɗin shi ma shi ne, idan mutum yana maka alheri kai ma kana yi mai, to gobe bai samun bakin yi maka gori. Ka sa akwai wanda kamar yanzu irin wannan wanda sun ciyar da waɗansu tsire suka yi, to suka ce sun ba su tsire, kaga su ba da sun taɓa aika musu tsiran da babu abin gayya a kansu. To rama wa mutum alherin da yake ma yana hana ka kai ka goranta mishi, sannan kuma yana da da soyayya tsakaninku, tunda kyauta tana da kima a gurin ɗan adam. Ba wai wani lokaci abin da mutumin ya baka ba kake kallo, a'a, kyaukyawar alaƙar da ta sa ya ɗauka ya baka shi kake kallo. Kamar yadda muka saba ba da misali ne, mutum ya zo daga ƙauye ya zo ma da tiya biyu na wake, asali ya san kahi ƙarfin su, amma yana ji a ran shi wani babban ƙoƙari yayi ma ya kawo ma, to kai ma sai ka karɓa kana mai jin daɗi duk da kahi ƙarfin abu, amma ƙimar su kake kallo. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna du'a, cewa ita addu'a, mukafa'atun liman lam yaqdir illa alai, ramko ne ga wanda bai da iko sai dai na addu'a. Kaga shin kana yin wani abun da ba addu'a ba, ba shi ka tsaye ga addu'a kawai ba, an gane? Amma wanda bai da abun da zai iya yi bayan addu'a, to sai ya addu'a. As-sadisa, mas'ala ta shidda, qawluhu, maganar annabi da yake cewa hatta tarau annakum qad kafa'tum, ku yi mai addu'a har ku ga inda ku da kanku kun gamsu cewa lalle kun saka mishi da alherin da ya yi muku. Sai mu kwana nan insha Allah ta'ala. A gobe ma kitabut tauhid za mu insha Allah. Sai mu tashi bab la yus'alu bi wajhi llahi illa aljanna.